Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na yau Talata, wanda a cikinsa za ku ji cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yaƙin da suke da Iran ya cimma rabin burinsu, amma ya ƙi bayyana takamaimai lokacin da za a kawo ƙarshen rikicin. Babbar jami'ar harkokin wajen tarayyar Turai da ministocin waje na ƙungiyar za su gana a yau a babban birnin Ukraine domin tattauna ƙarin tallafi da goyon bayan da za su baiwa Ukraine a yaƙin da take da Rasha. A Najeriya, masu fafutuka na suka ga matakin shugaba Tinubu na sadaukar da albashinsa ga iyalan sojojin ƙasar da suka rasu da cewa ba banza ba.
Ko dan ya ga lokacin zaɓe ya taho ne, wannan yana daga cikin matakai da ya ɗauka na jan ra'ayin mutane su ga cewa ya yi wani abu. Da ya yi wannan abin, gara ya ce duk sojan da aka salwantar da rayuwarsa nan take duk wani haƙƙi nasa an ɗauka an bashi.
To waɗannan na daga cikin rahotannin da muke tafa da su. Ne Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya cimma sama da rabin burinsa na yaƙi a kan Iran, amma kuma ya ƙi ya bayyana takamaimai lokacin da za a kawo ƙarshen yaƙin.
The Israeli leader again said that regime change was not the goal.
Wakiliyar BBC ta ce jagoran na Isra'ila ya ƙara cewa batun sauya gwamnati ba shine manufa ba, amma ya bayyana ƙwarin gwiwa cewa jamhuriyar ta musulunci za ta durƙushe daga cikin gida. Netanyahu ya ce hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kaiwa na raunana shugabancin Iran ɗin ta hanyar rage ƙarfin ƙasar na soji da makamanta masu linzami da kuma nukiliyarta. Firaministan na Isra'ila na magana ne bayan da shugaba Trump ya barazanar tarwatsa gaba ɗayan babbar cibiyar fitar da man Iran waje ta tsibirin Kharg da tashoshin samar da lantarkinta da na samar da ruwa in har Iran ɗin bata gaggauta amincewa da yarjejeniya ba. Fadar gwamnatin Amurka dai ta susuntar da maganar cewa kai hari kan cibiyoyi da kayayyakin amfanin jama'a ba na soji ba, hakan ka iya zama laifin yaƙi. Jami'ai a haɗaɗɗiyar Daular Laraba sun ce wani harin jirgin sama mara matuƙi da na Iran ya fada kan wani jirgin dakon mai na Kuwait ya tayar da wato a Dubai ya tayar da wata gagarumar gobara. Sai dai a yanzu 'yan kwana-kwana sun yi nasarar kashe wutar, kuma an ce dukkanin ma'aikatan jirgin ruwan su 24 sun tsira. Rahotanni sun ce jirgin na kan hanyarsa ne ta zuwa China. Haka kuma an samu wasu rahotanni na hare-haren Iran ɗin a wasu ƙasashen na Gabas ta Tsakiya waɗanda suka hada da Kuwait da Isra'ila. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta ce garkuwarta na kakkaɓo makamai masu linzami da Iran ɗin ke harbawa ƙasar. Su ma kafafen yada labaran Iran sun bayar da rahotannin sababbin hare-hare na bama-bamai da katsewar wutar lantarki a wasu sassan babban birnin ƙasar Tehran. Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike kan yadda aka kashe sojojin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya su uku a kudancin Lebanon, inda sojin Isra'ila ke yakar ƙungiyar Hezbollah da ke da goyon bayan Iran. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce kisan da ya auku daban-daban sau biyu ya kasance ne a yankin da ake ba ta kashi, a don haka tana bincike ta ga sun rasu ne a sanadiyar ayyukan Hezbollah ko kuma na Isra'ilar. Rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon dai ta ce an kashe sojojin Indonesia biyu a jiya Litinin lokacin da wani bam ko nakiya ta tarwatsa motarsu. Daman kuma a shekaran jiya ma wani soja na Indonesia na rundunar ya mutu a dalilin harbi wanda ba a san waye harbin ba. A yau Talata kwamitin tsaro na majalisar zai yi taron gaggawa akan mace-macen. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Babbar jami'ar harkokin wajen tarayyar Turai Kaja Kallas da ministocin harkokin wajen ƙasashen tarayyar ta EU za su gana a yau a babban birnin Ukraine domin tattauna ƙarin tallafi da goyon bayan da za su baiwa gwamnatin Ukraine ɗin a yaƙin da take da Rasha. Ana ganin taimakon na Turai a matsayin mai muhimmancin gaske ga Ukraine sakamakon zabtare taimakon da Amurka take ba wa gwamnatin wato Ukraine ɗin da gwamnatin Trump ta yi. Ana sa ran tattaunawa za ta ƙunshi hanyoyin da ake ganin za a sakar wa Ukraine ɗin wani bashi mai muhimmanci wanda ya kai na sama da dala miliyan 1,000 bayan da ƙasar Hungary ta hana bayar da bashin kwana 10 da ya wuce. Ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta Amurka ta ce tana mutunta 'yancin Isra'ila na yin dokokin kanta bayan da Majalisar Dokokin Isra'ila ta amince da wani ƙudurin doka da zai sa a riƙa yankewa Falasɗinawan da aka kama da laifin mummunan harin ta'addanci hukuncin kisa. Ƙasashen da suka hada da Jamus da Faransa da Italiya da kuma Birtaniya sun nuna damuwa akan matakin. Shi ma mai magana da yawun shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric Ya nuna adawarsa da dokar.
We are against the death penalty in any circumstances.
Ya ce muna adawa da hukuncin kisa a kowane hali, a kowace ƙasa ba tare da ware wani ba. 'Yan majalisar dokokin Isra'ila 62 ne suka amince da ƙudurin, yayin da 48 suka kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa. Dokar dai ta tanadi cewa Falasɗinawa da kotun soji ta samu da laifin kisan mutane a harin tayar da ƙayar baya za a riƙa aiwatar musu da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Jim kaɗan bayan amincewa da dokar, wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Isra'ila ta shigar da ƙorafi a kotun ƙolin ƙasar ta Isra'ila. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da ke tafe. Hukumomi a haɗaɗɗiyar Daular Laraba, kamar yadda aka ji a labaran duniya, da Kuwait sun ce harin da Iran ta kai kan jirgin ruwan dakon mai na Kuwait a tashar jiragen ruwa ta Dubai ya yi sanadiyar tashin gagarumar wuta, sai dai 'yan kwana-kwana sun kashe wutar, sannan an yi nasarar cetar dukkanin ma'aikatan jirgin su 24 kalau. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Jirgin dakon man na Alsalami ya tsaya ne a tashar gaɓar ruwa da ke Dubai, ɗauke da gangar mai miliyan 2 da aka siyo daga Kuwait zuwa Saudiya a lokacin da aka kai masa harin da mahukunta a yankin suka bayyana da harin jirgi mara matuƙi ne. Sai dai sun ce an lalata jirgin, sai dai sun ce akwai fargabar da ake na zubewar wani ɓangare na ɗanyen man. Hukumomi a Dubai sun ce jami'an kashe wutar da aka tura sun shafe sa'o'i sannan suka kashe wutar. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, jirgin ruwan na kan hanyarsa ne ta zuwa China. Da fari dai ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya jaddada cewar Iran na kai hare-hare ne a yankin, ba wai kan ƙasashen Gulf ba, sai dai kan makiyansu da ba sa mutunta Larabawa da Iraniyawa. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Abbas Araghchi ya ƙara jan hankalin Saudiya da ta kori Amurka daga ƙasarta. A ɓangare guda kuma, dakarun tsaron Isra'ila na IDF ta bayar da sabon umarni ga al'ummar da ke zaune a ƙauyuka masu yawa a garin Beka da ke yankin da ke da tsaunuka masu yawa. Mai magana da yawon tsaron Isra'ila ta IDF ya ce mazauna ƙauyukan su fice su koma yankin arewacin birnin Karon.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji. To sai kuma Najeriya, inda wasu iyalan sojojin ƙasar da suka rasu sun bayyana farin cikinsu da matakin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na sadaukar da albashinsa domin su. Shugaban ya sanar da matakin ne a shekaran jiya Lahadi ƙarƙashin wani shiri na kafa gidauniya ta musamman domin tallafi ga sojojin da suka ji rauni a fagen daga da kuma iyalan waɗanda suka rasu. Duk da cewa wasu iyalan sojojin sun yaba da hakan, amma wasu masu fafutuka sun soki matakin, inda suke cewa, wato suka ce tabbatar da biyan haƙƙin jami'an tsaron da suka mutu ne ya kamata gwamnati ta ba fifiko maimakon tallafi. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Matakin shugaban Najeriya na sadaukar da albashinsa domin girmama jami'an tsaron ƙasar kan jajircewa da sadaukarwa da hidimtawa ƙasa ya ja hankali a Najeriya, musamman daga ɓangaren iyalan sojojin da suka rasa rayukansu a fagen daga. Shugaban ya buƙaci akanta janar na Najeriya ya kafa asusu na musamman domin tara tallafi ga sojojin da ke ci gaba da jinya da kuma tallafi ga matan da suka rasa mazajensu. Maimuna Abdullahi mijinta soja ne da ya rasa ransa kuma ya barta da 'ya'ya.
Lokacin da na ji, gaskiya na ji daɗi sosai, don na rasa ma inda zan sa zuciya na, duba da yanayin yadda ake fuskanta a cikin rayuwa, abubuwa da yawa sun yi tsanani. Lokacin da mijina ya rasu, ya rasu ya barni da ciki, kuma ina da yara guda biyu. To irin ƙalubalen ma ba zan iya cewa gashi ba, don tsanani na rayuwa dai a lokacin an shige shi. Duba da wanda yake ɗaukar mas'uliya babu shi. To duk wani taimako da zaka samu ba kaman wanda dai shi zai maka ba. Muna fata wannan abu da ya sa zai mana, Ubangiji ya tabbatar da shi kuma ya sa ya faɗa hannun waɗanda za su ba da.
Ita ma Khadija Abdullahi matar wani sojan Najeriya ne da ya rasa ransa.
Gashi na ai tunda akwai yara, akwai ciyarwa, akwai kuɗin makaranta, akwai hidindimun yau da kullum ma ya ishi bawa. Dan ni yanzu haka maganan da nake maka ma, life insurance ɗin ma har yau ɗin nan ba a ba mu ba. Muna ta fatan dai in Allah ya sa aka ba mu, mu samu mu zo mu ɗan gyaggyara inda muke lallaɓa rayuwa.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a sanarwar da fadarsa ta fitar dai ta ce zai sadaukar da ɗaukacin albashinsa ne tun lokacin da aka rantsar da shi A matsayin tallafi ga gidauniyar ta sojin Najeriya. Sai dai masu fafutuka da sa ido kan ayyukan gwamnati irin su Comrade Akibu Hamisu sun danganta lamarin da siyasa.
Yawanci mun fi ganin sa ne lokacin da mutum ya hau kan kujerar mulki. Ba yanzu da ya cinye shekara 3 saura shekararsa ɗaya ya gama mulki ya faɗa mana wannan maganar ba. So akwai abin da za a kalla cewa ko dan ya ga lokacin zaɓe ya taho ne, wannan yana daga cikin matakai da ya ɗauka na jan ra'ayin mutane su ga cewa ya yi wani abu. Da ya yi wannan abin, gara ya ce duk sojan da aka salwantar da rayuwarsa a wannan fagen fama, a ce nan take duk wani haƙƙi nasa a ce an ɗauka an bashi. Muna ganin abubuwan da ake yi wa 'yan ƙwallo da sauran mutane da suke yin wani abu na bajinta, a ce wannan abu an fito da darajar ƙasa. To amma duk abin da irin wa'annan suke yi fa bai kai abin da wa'annan sojojin suke yi ba.
Ganin dai irin yadda Najeriya ke ci gaba da fama da ƙalubalen tsaro a sassan ƙasar, masu fafutuka da masu shari'a Najeriya na ganin tabbatar da gaggauta biyan iyalan jami'an tsaron haƙoƙinsu, musamman ma waɗanda suka rasa rayukansu, shine ya kamata gwamnati ta fifita. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, masana sun fara tsokaci bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta amince da shugabannin jam'iyyar PDP da aka zaɓa a babban taron da ɓangaren ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike gudanar. Hukumar ta wallafa sunayen shugabannin da aka zaɓa a shafinta na intanet. Sai dai duk da wannan mataki, rikicin jam'iyyar bai ƙare ba, inda ɓangaren Tanimu Turaki ce zai kalubalanci sakamakon taron da ya kai ga zaɓen sabon shugabannin a ɓangaren Wike. Abdullahi Bello Diginza ya tattauna da masanin kimiyyar siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero da ke Kano game da rikicin na PDP.
To a gaskiya kawai za a shakku za a ƙara ga idon mutane cewa ita INEC ta sauka daga matsayinta na wato hukumar zaɓe mai cin gashin kanta, ta fi karkata da ra'ayin gwamnati. Domin wannan abun a ce an yi shi cikin kwana ɗaya ko biyu da yi, kuma a fito a ce har an amince da shi, wannan gaskiya zai sa shakku.
Ba ka ganin akwai wani hukuncin kotu da ya rushe wancan shugabanci na ɗaya ɓangaren na Kabiru Turaki, watakila shine ya sa ita INEC ɗin ta yi amfani da hukuncin wannan kotu ta zartar da wannan hukunci?
To, wannan za a yi kamar ma ya fake da agana ne. Gaskiya ne akwai wancan hukuncin kotu, amma kuma wannan sabon zaɓe da aka ce an yi shi, a yaushe aka yi shi? Ran Asabar, yau duk kwana 2 ne da yin wannan sabon zaɓe. Da haka in ma amfani za a yi da dokar, ai sai a ce sai an ga hukuncin kotun ko an tabbatar wannan zaɓen ya yiwu ko bai yiwu ba. Amma tun kafin a ce an zartar da hukunci kai tsaye kuma hukumar zaɓe ta ce har ta ɗauki mataki, gaskiya wannan abun akwai zai kawo shakku ce na alƙali wanda ya kamata a ce ba ruwanta da kowane ɓangare.
A taron tsagin jam'iyyar na baya-bayan nan an ga fuskokin manyan jigajigan PDP irin su Bukola Saraki da Sule Lamido. Shin a iya cewa wannan tsagi na Wike ya ƙara samun ƙarfi kenan?
To, kamar dai su Sule Lamido kaga ya fito ya nuna shi ba zai yi takara ba, sannan kuma ya fito ya nuna cewa kamata yi a samu haɗin kan jam'iyyar jigajiganta duk a taru a gudu tare a tsira tare. To kuma su da suka zo ai kuma akwai wasu da ba su zo ba, kamar misali gwamnonin ita jam'iyyar ba a ga fuskar su ba, wanda ya nuna ba sa cikin wannan tafiyar, wanda idan dai ba haƙuri suka yi ba suka bar shi, ba su je kotu ba, to gaskiya tsugunnin tashi ba ta ƙare ba.
Yaya kuke kallon makomar PDP kasancewar har yanzu ɓangaren Kabiru Turaki suna gaban kotu?
To gaskiya wannan abun ta in dai ba PDP ce ta ko su shugabannin ne suka mai da wuƙarsu cikin kube ba suka zauna, to ta za a yi ba wan ba wan, ma'ana za a zo ta PDP ɗin a lokaci ya ƙure mata, sannan idan kwa lokacin ya ƙure to kaga ba za a iya barinta a sa sunanta a wato katin zaɓe ba.
Wani zaɓi yanzu ya rage wa ɓangaren Tanimu Turaki?
Zaɓin dai gaskiya, tunda suna gaban kotu, ko dai su amince, in suka amince da wannan to kaga an yi ba su kenan, ko kuma su ci gaba da ƙoƙarin shawo kan sauran 'yan ita jam'iyyar a ga yadda za a warware matsalar. Lokaci yana ƙurewa, don yanzu duk abin bai fi wata ɗaya ba a ce an warware wannan har an zo an sake warware matsalar.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan na Jami'ar Bayero da ke Kano. Tun su ƙarfe 9 ne na safe saura minti 15 a Mai Wurno da ke Sudan, 8 na safe kenan saura minti 15 din a Wurno da ke Jigawa da kuma Wurno da ke jihar Sokoto a Najeriya. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.